Bola Ahmed Tinubu ba zai iya da ƙasar nan ba, ƙasar nan ta yi mai girma. Mu lokacin da ya kama Legas, to a lokacin nan da sa'annan shi gwamnoni ɗauka ake yi kamar yana daga cikin gwamnonin da ake ƙirga su da hannu. To amma da ya zo ya anshi ƙasar nan, muka gane cewa ashe Najeriya ta yi mai girma. Abin da ya kamata a ɗauko wanda yake ƙwararre ne, wanda yake jajirtacce ne, wanda yake da kishin ƙasar nan ya karɓi wannan tuƙin. In ba haka ba, aka kuskura talaka ya bari aka yi wannan gangarar da shi, gangarar da za a gangara a 2027, in dai ba an shi wannan sitiyarin a hannun Tinubu ba, duk wanda ya ba da gudunmawa aka gangara a 2027 da wannan dattijan, to magana ta Allah za a ƙirga asara.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ke tafe da shi yau, ni ma ina ɗaya daga cikin 'yan Najeriya wa'anda suke ƙara yi ma Allah godiya da ya sa da ranmu da lafiyarmu muka ga wannan ƙasa ta cika shekara 64. Magana ake ta shekara 64, ko a ɗan adam ne mutum ya shekara 64, ana ganin cewa ya cancanci a kira shi da dattijo. To alhamdulillahi, Najeriya ta cika shekara 64, ta cancanci a kira ta da suna dattijuwa ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma za ka iya kiranta da dukkanin sunan da ya kamata ka kira ta. In ka duba ɓangarori da yawa yadda ƙasar nan ake yi ma tattalin arzikin ƙasar kama karya. To kiran da muke da shi ga mahukunta ga kuma 'yan Najeriya wanda suke da kishin ƙasai shine lokaci ya yi da ya kamata kowa ya kalli ƙasar nan ta kowane ɓangare, mu gane cewa ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Duk yadda za a yi mu ga mun kawo ma ƙasar nan canji, canji na alkhairi, to dukkanin matashi da dukkanin kuma wanda yake ɗan kishin ƙasa ne, akwai buƙatar ya ba da gudunmuwarsa na ganin cewa wannan ƙasai ta tsallake daga wannan halin da take ciki na ƙangi da ake fama da shi da ƙuncin rayuwa da harka ta rashin tsaro. Magana ta gaskiya, duk ɗan Najeriya a yau, ni a iya tunanina, mai hankali kamata a ce ya maida tunanin shi wajen ya ci gaba da nema ma ƙasar nan makoma, a ci gaba da yi mata addu'a da fatan alkhairi, saboda ƙasar nan ta gama hawa. Ka san da an gama hawa gangara za a yi, ita kuma gangara mutum zai iya yin adungure. To ƙasar nan in ta gama wannan hawan yanzu da take yi, to in ta gangara Allah ne kaɗai ya san me zai faru da ita, saboda direban ba ƙwararre ba ne. Kuma ka san ita inda ake gane ƙwararren direba lokacin da aka zo gangara, kuma gangara kuma da kwana. To a nan za ka gane direban da yake tuƙa ƙwararre ne ko ba ƙwararre ba ne. To yanzu Najeriya za ta gangara, kuma gangara ce kuma da kwanoni a ciki. To wannan direban da yake jagorantar ƙasar nan, magana ta gaskiya, ba ƙwararren direba ba ne. Ni ban ma san wanda ya ba shi lasin ba.
Amma ba ka gani shi wannan direba kamata ya ƙara masa uzuri, ganin tunda ya fara dai ba a ga ina zai aje ba tukunna?
Alhaji na Madina, magana ta gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya, Bola Ahmed Tinubu ba zai iya da ƙasar nan ba, ƙasar nan ta yi mai girma. Mu lokacin da ya kama Legas, to a lokacin nan da sa'annan shi gwamnoni ɗauka ake yi kamar yana daga cikin gwamnonin da ake ƙirga su da hannu. To amma da ya zo ya anshi ƙasar nan, muka gane cewa ashe Najeriya ta yi mai girma. Abin da ya kamata a ɗauko wanda yake ƙwararre ne, wanda yake jajirtacce ne, wanda yake da kishin ƙasar nan ya karɓi wannan tuƙin. In ba haka ba, aka kuskura talaka ya bari aka yi wannan gangarar da shi, gangarar da za a gangara a 2027, in dai ba an shi wannan sitiyarin a hannun Tinubu ba, duk wanda ya ba da gudunmawa aka gangara a 2027 da wannan dattijan, to magana ta Allah za a ƙirga asara.
Kada wani ya ce ko dan ba ku ne kuka samu wannan dama ta mulkin ƙasar nan ba yasa kake faɗa waɗannan kalamai na rashin uzuri.
Ai duk uzurin da za a yi mashi an mashi, kuma ba wai magana wai dan ba mu ba ne ba. Mu a tsarinmu na siyasa, magana ta gaskiya, Duk wanda zai taimaki talaka muna tare da shi. Duk wanda zai kawo ma ƙasar nan ci gaba muna tare da shi. Duk kuma wanda zai zo ya maida ma ƙasar nan hannun agogo baya, ko waye, za mu raba gari da shi. Wannan dattijon, magana ta gaskiya, giyar baya ya sa ma ƙasar nan. Tun da ya hau talaka ke shan azaba, tun da ya hau talaka ke kuka kullum. Kuma duk tsare-tsaren da gwamnati take zuwa da su, tsare-tsare ne da za a ƙara jefa talaka cikin uƙuba. Tsare-tsare ne wanda idan ka kalle su za ka gane cewa magana ta gaskiya ba a shirya taimakon talaka ba, ba a shirya taimakon wannan ƙasar ba, ba a shirya cicciɓa ƙasar nan a kai ta tudun mun tsira ba. Kuma idan ka kalla da kyau, Malam na Madina, idan ka kalli Najeriya, ka ɗauko ta daga 1999, idan ka ɗauko wannan lokacin kawo yanzu, shugabannin ƙasa nawa aka yi? Babu wani shugaban ƙasa da yake zuwa yana yi ma Najeriya tuƙin tsaye irin Tinubu, wanda da ya kwanta bacci ya farka, duk abin da ya zo zuciyan shi, zai yi ma talaka daɗi ko ba zai ma talaka daɗi ba, zai zartai. Kaga ba haka ake mulki ba.
Maganar da ake yi, wasu na ganin yana daga cikin kuma cikin shugabannin waɗanda ya fi yin abin da ya kamata, kasancewar kwana-kwanan nan fa ya dawo da ƙananan hukumomi haƙƙoƙinsu, wanda ana ganin shi ne kusan tushen ci gaban musamman al'ummar Najeriya.
Alhaji, wannan duk labari ne. Ka san labari kuma za ka rubuta, kuma ka rubuta ka ajiye, mu jira mu ba lokaci damar shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, labari ne. Ba abin da za su iya nan ɓangaren. Ai da a ce za su bari a demokradiyya, da a ce za su bari a ba talaka abin da yake so, da a ce za su bari a ba talaka damar shi ya shaƙi iska yadda yake so. Ai zaɓen da suka je suka yi Edo shi zai gwada maka cewa da gaske suna kishin ƙasa ko ba sa kishin ƙasai. Ka gane me nake nufi? Ai kun je kun yi tafka tafkar ku, duk abin da zai faru ya faru. Duk duniya an san cewa ba zaɓe aka yi ba, duk duniya an san kama karya aka yi. To in dai haka za a rinƙa irin wannan kama karya, yaushe za a hura mu dimokuraɗiyya rai?
Amma injiniya, baka gani wani ba zai ce kun yi uzurin shekara aƙalla 8 ana mulkin ƙasar nan, kuna ana ta bada haƙuri kuma kuna haƙura, me yasa yanzu ba za a iya shi ma ba shi dama ganin ya ƙarasa tukunna a ga meye sakamakon da za a samu ba?
Mu mun yi Buhari kuma mun taimaki Buhari, amma Buhari tun a tenuwar farko muka da rakiyar shi. Ai mu 'yan adam ne, kuma ɗan adam abin da ake buƙata shine fa kai amfani da hankalinka da Allah ya baka, hankalinka da Allah ya baka. Allah ya baka hankali ne domin kai tadabbari da shi, ka yi tunani, kai hango gaba, ka hango baya, ka yi waiwaye adon tafiya, abin da ake cewa wai adon tafiya. Kada ka yadda kana wai dan kana yin mutum uzuri ya ja ka faɗa rami. Ai ba ɗan jagora ba makaho. Wannan babban kuskure ne. Mu abin da muke gaya, mun yi Buhari uzuri na shekara 2. Tun daga lokacin muka fara ƙalubalanta shi, muka ce tafiyar da ake ba daidai ba ne. Tun da za ka gani an yi ba daidan ba, ka ji an ce shugaban ƙasa bai ma sani ba. Duk shugaban ƙasan za ka ga ana yin abubuwa shi bai ma san me ake yi ba. Ko shugaban ƙasar da baya cikin ƙasa zai ce ya ba da umarnin a yi kaza, baka san halin da wannan abin zai haifar ba. Yanzu ba yana China ba aka ƙara kuɗin mai? China fa, ka duba nisan daga Najeriya zuwa China. In har kana tausayin talakanka, yaushe za ka zo ka zartar mai da irin wannan ƙarin? A ce baka ai kamata a ce in zaka ƙarin kuɗin man nan, a ce kai zaka zo kai speech ɗin da bakinka, kuma kana yi kana kuka, dan a gane cewa abin da kake yi kana ƙoƙarin ka tausaya ma talaka ne.
Wai wasu na cewa fa zuwa ya samu ƙasar a wani yanayi wanda ko da ku ne kuka samu shugabancin nan, kusan hakan ce za ta faru, kasancewar wai gyaran targaɗe ake yi.
Wallahi ba haka ba ne. Ka san Allah ɗaya kenan. Yau inda a ce ƙwararren direba Najeriya ta sama irin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, na yarda da ƙwarewarsa, inda irin shi aka sama, ai magana ake yi, ai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Za ka ga yadda za a kama mulkin, kuma yadda za ka ga an kawo ma talaka sauƙi. Amma magana ta gaskiya, a ce wannan tun daga parade ground inda aka je aka rantsar da kai a Eagle Square, ana rantsar da kai, ana baka makirfan, Allah Allah yake tsohon ne ya karɓi makirfan. Yana karɓan makirfan, ba abin da ya fara faɗa ya cewa ya janye tallafin mai. Tallafin man nan wanda talaka ma wanda yake ƙauyen ƙauye yanzu ya san amfanin tallafin mai, ya san amfanin wannan tallafin da ake zubawa. Da ana ganin cewa kamar tallafin bai da amfani, amma yanzu kowa ya riga ya san cewa lalle Najeriya wannan tallafin da ake sawa mai, lalle talaka ne ke amfana shi, ba kowa ba. Tsohon nan haka fa ya zo wannan abun a fa Eagles, bai ma shiga office ɗin ba, bai ma leƙa ba, balle ya ga shin abin da ake yi daidai ake yi ko ba daidai ake ba. Ai shugaba na kirki, shugaba wanda yake ya san me yake, shugaba wanda yake mai hangen nesa, mai tausaya ma talakawansa, in aka zo kai ko gidan rediyon nan aka baka, aka zo aka ce ga jagoranci, Wallahi idan kana tunani, bai kamata ma a ce ko daga cikin ofis ɗinka ba ka fara bada umarni a ranar da aka saka ka, sai ka bincika.
An ce wai gwamnoni ne fa ke amfanar wannan cire tallafin man fetur da aka yi, ciki har da gwamnan ka na Kano. Ba ka gani kamata ya yi ƙalubalantar ta koma kansu?
Mu abin da muke magana, ai ka san wai Bahaushe yana yin wata magana. Shi Bahaushe, ka san Allah ya bashi azanci. Ya ce wai wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka haifa da hankalin. Mu a Kano mun gode ma Allah, gwamnan mu abubuwan da yake, idan ma da wannan kuɗin tallafin man yake, to an gode mashi. Ko babu komai, idan ka zo Kano ba yadda za a yi ka tafiya kilomita 5 ba ga aiki ba a Kano. Mun gode ma Allah. Akwai state ɗin da zaka je ka yi tafiya kilomita 20, 30 ba ga aikin gwamna ba. Amma mu a Kano, gwamna ko da wannan kuɗin yake yi, an gode. Kawai abin da muke ƙara gaya mai girma gwamna, abin da ake yi a ci gaba da yi, kuma a jajirce, kuma a sa tsoron Allah a ciki. Mai girma gwamna, idan ka ji tsoron Allah, ka sa Allah a gaban ka, riƙe Allah, wallahi za ka yi nasara kuma Allah zai taimake ka. Wannan abubuwan da ake na haska gari yanzu kuma a titin ku na Sharaɗa, ai jiya mun gani ga nan ya ɗauki haske. To haka muke so gari ya canza daga wannan duhun duhun da aka amsa shi da gurin Ganduje, gari ya ɗauki haske. Wannan shine abin da al'umma suke buƙata, kuma ana buƙatar wannan aikace-aikace da gwamna yake yi a ci gaba da yi. Shine talaka ke samun kuɗin da zai je ya cefane, ya sai ma iyalin shi abinci, tunda duk waɗanda suke yin ƙananan ayyukan nan ai talakawa ne.
Menene
ba 'yan jam'iyya ba. Ni saƙona na ƙarshe, abin da nake kira ga 'yan Najeriya shine mu sani ƙasar nan tamu ce, kuma mu mai da hankali wajen cewa ya za a yi ƙasar nan mu ga ta ci gaba. Lalle lalle duk ɗan Najeriya mai kishin ƙasar nan ya ci gaba da yi ma ƙasar nan addu'a. Kada mu bari 2027 an gama wannan hawan, wannan Bayaraban ya gangara da mu wannan gangara. Idan muka kuskura muka bari Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan gangarar da mu yadda bai iya wannan tuƙin ba, Allah ne kaɗai ya san in za mu tsinci kanmu. Saboda haka ɗan Najeriya, 2027 kowa ya alkice ƙuri'arsa, ya tsaya ya kalla, ya tace, ya ga waye ke kishin ƙasar nan, ya zaɓe shi.